Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawu Na Jarabta Ta, wanda Maman Shukur ta rubuta, ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawu Na Jarabta Ta, kashi na 30. Buɗe ƙofa ta yi a hankali, da sallama ta shiga. Anisa ta gani tana saukowa, ta ce, "Yauwa Du'a, thank you. Kin san mom ɗina akwai masifa, ta fi kowa masifa a duka family ɗinmu, shi ya sanya kowa tsoronta yake don ba ta wasa da yara. Idan ban bi ta ciki ba da na shiga uku da masifanta." Ta yi magana tana ƙarasuwa gaban Du'a. Ganin idanunta ya sa ta ce, "Me ya same ki? Kuka kika yi?" Girgiza mata kai ta yi da sauri ta ce, "A'a, wanke fuska na yi a tap ɗin da na gani a wajen flowers, idanuna sun yi ja ne." Hannunta Anisa ta kama ta ce, "Eh, sun yi ja, maybe kin sa ruwa a cikin idanun ne. Zo mu je mu ci gaba da aiki." Zama duk suka ci gaba da aikin da suke yi. Sai kuma can ta ɗago kanta ta ce, "Akwai abin da ke damuna Du'a, ban taɓa gaya ma kowa ba, har su Rahima. Duk da na san baki da any saurayi, but I want to tell you saboda nauyin abin zuciyata ya ragu. The burden is too much for me." Yanda ta yi magana kaɗai ya sa Du'a ta lura da koma menene abin na mugun damunta. Hakan ya sa ta kama hannunta ta riƙe kamar yadda ta ga grandma ne mata idan tana kuka, ta ce, "Menene, Anisa?" Kallon Du'a ɗin ta yi for some seconds, sannan murya can ƙasa kamar mai raɗa ta ce, "It's Yaya Asad. Wannan dai da kika sani, wanda na soya mai kwai ɗin nan, mai kamfanin da kike mazane." Yana mata kai Du'a ta ce, "Ya cika mugunta ko?" Dariya sosai Anisa ta yi ta ce, "Mugunta ai tambarin Yaya Asad ne, kowa ya sani, but wallahi ya ma fi Yaya Sharif kirki, Allah kuwa." Gyaɗa mata kai kawai Du'a ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ajiyar zuciya Anisa ta sauke ta ce, "Du'a, wallahi ina bala'in san shi, mahaukacin so nake mai sosai. Kin ga cousin ɗina ne, mom ɗina ɗin nan da kika gani ta zo kanwar ga baban shi ne. Ni ban taɓa son wani namiji kamar yanda nake son shi ba, amma kallo ma ban ishe shi ba wallahi. Ban san yaya zan yi ba, I don't know. Ai kin ga irin hirar da muke yi a group, irin hirar da muke a group, na sha na sa kayan bacci na sa shi mi har da towel ma na je wajen shi tambayar shi wani abu, amma ko kallo ban ishe shi ba. Bai ma nuna yana gani na ba, balle in ma sa rai. Na kasa kula kowa, shi kuma bai ma san ina existing ba. Yaya zan yi? Eh Du'a, please ki gaya min me zan yi." Dan zaro ido Du'a ta yi tana kallon ta, ita ma ba ma ta san me za ta mata ba. Duka yan kalaman bakinta da suka rage tattaro su ta yi ta ce, "Ki gaya mashi to." Zaro idanu Anisa ta yi ta ce, "Ke Du'a, so kike yi ya kashe ni? Wallahi ko kare ya ci zan ba zan iya ba. Ko za ki taya ni faɗa mai?" Da wani irin gudu Du'a ta saki hannunta ta koma baya. Dariya Anisa ta yi ta ce, "Ke da Allah can, I was just joking. Na san ba za ki iya ba, but I will need your help. Ina ma wayarki?" Ta juya da sauri tana neman wayar Du'a. Ɗaukan wayar ta daga kan saman kujera ta buɗe da yake baki tana danne danne. Matsowa kusa da ita Du'a ɗin ta ce, "Me kike da wayana?" Bata amsa Du'a ba sai da ta gama danne dannen ta, sannan ta ɗaukar kanta tana murmushi ta ce, "Done." Da sauri Du'a ta ce, "Me kika yi?" Wani irin murmushi ta ce, "Text na tura mai." Faɗuwa gabanta yayi ya shiga yi. Ta ce, "Text kuma Anisa? Da waya na?" "Eh, ainihin yana da namba na, ke kuma bai da shi. Yanzu dai kawo mini kalar reply. Kowane kalar reply kika gani ki turo mini. Ban san ki ga text ɗin da na mai dan na yi deleting. Kina ganin reply ki turo min." Kamar za ta kuka Du'a ta ce, "Kin ga, kar ki sani a matsala, wallahi ni tsoron shi nake ji." Dariya Anisa ta ce, "Da Allah, babu abin da zai miki. Ke da baki ma ke ba ma ki san me na tura mai ba. Now let's continue, mun kusa gamawa ma." Ci gaba da haɗa kayan suka yi sai da suka gama ta sannan suka shiga jera kayan a store na ƙasa. Suna gama ta ce, "Zan tafi, kawo mini hijabi na." Ami da ke sakkowa ne daga sama ta ce, "Ai baki isa ba, ke da komawa sai dare." A kunyace ta sunnar da kanta. Ami ta ƙaraso ta ce, "Oya, Ku zo ku taya ni aiki a kicin. Dariya Anisa ta yi ta ce, "Yauwa Ammi, dama ban so ta tafi." Ammi ta ce, "Ni ma haka." Sosai Ammi ta maida attention ɗinta a kanta. Ita dai Turai ko fuska ba ta sakin ma Du'a ɗin, balle ma ta mata magana. Da ƙyar Du'a ta samu da magariba Ammi ta barta ta tafi, don da su Rahima duk suka haɗa baki suka yi suka ce sai ta kwana, don gobe tun safe za su fara preparation. Tafiya ta yi bayan ta musu alkawarin da sassafen za ta zo. Ko breakfast ɗin kirki Anisa ba ta yi ba ta tashi daga dining. Dad ya ce, "Ina za ki?" Murmushi ta ce, "Zan je na kira Du'a ne Dad, mu fara preparation, we have a lot of work." Ko ya Rahima? Gyaɗa mata kai Rahima ta yi. Turai da ke zaune ita ma tana breakfast ta ce, "Ni fa ban son tarin ƙawayen nan naki Anisa, and you know that." Da sauri Sharif da yake shirye ya riga ya sa kayan zuwa office, ash color suit, ya ce, "Mom, jikan Hajiya ce fa yarinyar, bata da matsala, ga hankali." Kallon Turai Ami ta da murmushi kan fuskar ta ce, "Kar ki ji wani abu Anti Turai, all friends ɗinsu na san su, so ba matsala." Ya tsina fuska ta ta ce, "Shikenan." Da sauri ta ce in tafi. Kallon ta Dad ya ce, "Tunda amin ku ta aminta da ita, yes, go and call your friend." Wani irin tsalle ta ta wuce ta fita. Juyo da fuska Turai ta kalli Ami ta ce, "Yanzu saboda ɗanki bai da tarbiyya, tun jiya na zo gidan nan amma bai san da ya zo ya gaida ni ba. Kowa ya zo ya gaishe ni ban da shi." Kafin Amma ta magana Dad ya ce, "Kin ga, kar ki takura ma Asad, yaron nan is very busy, you know that. Probably aiki yake, shi ya sanya baki gan shi ba, but I'm sure zai zo ya duba ki. Ni kaina tun jiya ban gan shi ba." Ƙofa ta yi bata ƙara cewa komai ba. Tashi Sharif yayi yana goge bakin shi da tissue ya ce, "Na tafi." Murmushi Ammi ta mai ta ce, "A dawo lafiya. Allah ya bada sa'a son." "Amin," ya ce ya wuce ya fita ya yi hanyar ƙofa. Buɗe ƙofa ya fita yana tafiya zuwa wajen parking space. Aka buɗe gate ɗin, Anisa ce ta shigo tare da Du'a da ke sanye da wani black dogon hijabi mai hula da kan hijabin ya ɗan mata yawa. Hakan ya bayyana gashinta da yake looking so black and silky. Ganin su yasa ya tsaya a wajen tare da folding hannun shi a ƙirji yana kallon Du'a ɗin. Dan murmushi ta ganin shi ta ɗauke kai za ta wuce ya ce, "Wallahi ki zo nan, in ba haka ba ni da ke ne." Juyowa ta yi ta kalle shi, sai kuma ta maƙe mai kafaɗa alamun ba za ta zo ba. Da wani irin sauri ya zo wajen gabanta ya sha tare da kama waist ɗin shi. Ya kalli Anisa da ke kallon shi tana murmushi, ya ɗaure fuska ya ce, "Ke, wuce daga nan." Maƙe mai kafaɗa ta yi ta ce, "Ya Sharif, ba fa wajenka ta zo ba, wajena ta zo." Hararanta ya ya juya ya kalli Du'a. A hankali ta ce, "Good morning." Murya can ƙasa ya ce, "Yaushe za ki dawo ofis?" Dan kallon shi ta yi, sai kuma ta turo baki ta ce, "Grandma ta ce ranar Monday." Yana kallon ta still, ko kyafta idanu baya ya ce, "Kin buɗe bank ɗin?" Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Jiya grandma ta kai ni wani wuri aka yi mini national ID card, aka bani a wurin, shine muka je bank ta sa aka buɗe mini account." Dan ajiyar zuciya ya sauke ce, "Good." Da juyawa ganin still Anisa na wajen tana kallon su yasa ya ce, "Let me go to the office, don't let this girl trace you, kinji?" Gyaɗa mai kai ta yi a hankali ba tare da ta kalle shi ba, don ba ta son kallon da yake mata these days. A hankali yana kallon ta still ya ce, "Ba za ki min bye ba?" Kallon shi ta sai kuma ta ɗaga mai hannunta ta mai waving alamun bye bye. Juyowa ya wuce wajen mota, sannan ita ma ta ci gaba da tafiya tare da Anisa. Haɗa ido ta yi da Asad da ya fito daga flat ɗin shi sanye da singlet da tricota, ya ɗan lankwasa wuya alamun ya gaji. Da sauri Anisa ta ce, "Good morning ya Asad." Gyaɗa mata kai yayi yana sakkowa daga staircase ɗin gaban ɗakin su. A hankali ta buɗe ƙofar falon su da sauri da sauri. Turai ne kawai zaune a falon don kowa ya tafi sama shiryawa. Murya can ƙasa Du'a ta ce, "Ina kwana?" Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Lafiya." Murmushi Anisa ta ta kama hannun Du'a ta ce, "Mu je ɗakin mu." Ta ja hannunta ganin yadda fuskar ta ba rahama. Ɗakin su ta buɗe mata suka shiga. Su Rahima na arranging kayayyakin da zai amfani da za su yi amfani da su an jima. Sakowa da ta yi ƙasa yana sanye da manyan kaya, Ami biye da shi. Kanwar tashi ya kalla ya ce, "Bari na je ofis Turai, yau ina da meeting daban-daban, sai kun ganni." Murmushi ta mai ta ce, "A dawo lafiya."
Juyawa ya kalli Ami da ke biye da shi, murmushi ya mata ya ce, "Bye, sweetheart." A hankali ta ce, "Allah ya bada sa'a." Gyaɗa mata kai yayi, ya wuce ya fita daga falon. Instead of yayi wajen motar shi, wani gini da yake gefe daban a gidan. Ginin na da faɗi sosai. Buɗe ƙofar yayi a hankali yana jin ƙaran sauti da ke tashi. Babban gym ne sosai wajen, ga all kinds of machines a wajen. Asad da ke gudu a treadmill ne yana zufa sosai ya ji wajen an buɗe fuska, an buɗe ƙofa. Ganin baban shi ne yasa ya ɗauke kai ya ci gaba da abin da yake yi. A hankali Dad ya maida ƙofar ya rufe, sannan ya shigo ciki. Home theater da ke bada dum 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 ya kashe, ɗakin yayi tsit. Sai karan mashin ɗin da Asad ke gudu a kai ne kaɗai ya rage. Ƙarasowa ya tsaya gefen Asad ɗin yana kallon shi, a hankali ya ce, "Morning, son." Dan kallon shi Asad ya ɗauke kai a hankali ya ce, "Good morning, Dad." Cikin wani kalan yanayi na damuwa Dad ya ce, "Asad, wai ya kake so na yi da raina ne? Eh, na yi nadaman komai. I have asked amminka for forgiveness, ko ita ta yafe min. Ina gida bana fita in ba fitan office ba, but still kana ignoring ɗina, ba ma ka shigo a side ɗinmu. Haba Asad, eh, me kake so?" Hannun shi yasa ya kashe mashin ɗin, sannan ya kalli mahaifin nashi ya ce, "I was busy working indoors, shi ya sanya ban shigo side ɗinku ba. Ba wai saboda kai ba." Wani irin murmushi Daddy ya yi cike da jin daɗin responding ɗin shi ya ce, "To me ya sanya baka zo ka gaida Turai ba?" Ya tsira fuska ya ce, "Dad, I don't like her, ta cika faɗa da surutu." Ya yi magana yana wani ɓata rai. Ɗan dariya Dad ya sai kuma yana mamakin sarauta da iskanci irin na ɗan shi. Cike da lallashi ce, "Kowa ya san Turai sai a hankali, but bai dace ba yanda baka je ka gaida ita ba tun jiya. Kana gidan nan kuma. Ka gama ka yi wanka sai ka shiga ka gaida ita, kaji?" Ya tsina fuska yayi zai kuma zai kunna mashin din ya ci gaba. Daddy ya ce, "Wait." Kallon Dad din yayi da sauri da sauri. Dad din da ke kallon shi ya ce, "Duko ka ga, ka san ka fi ni tsawo a kai, abu a kanka ne zan cire maka." A hankali ya dan duko ba tare da yayi tunanin komai ba. Sumbata Daddy ya saka mai a goshi, a hankali ya ce, "I love you a lot, Asad. Bari na je." Ya juya abin shi. Da kallo Asad ya bi shi, sai kuma ya yi dan murmushi ya kunna mashin din ya ci gaba da exercise din shi. Wuraren 11 suka gama arranging duka kayan. Rahima ta kalli Du'a ta ce, "Du'a, tashi ki fara wanka, mu bari mu kai kayan ƙasa sai mu je wasu ɗakuna mu wanka, saboda mu je shagon Hudayya mu amso kayan mu." Gyaɗa musu kai ta ce, "Kayana na gida." Hararanta Mariya ta yi, duk suka tsaya suna kallon ta. Anisa ta ce, "Mu ba mu da kaya ne halan? Je ki yi wankan, kar mu yi latti." Gyaɗa musu kai ta yi, su kuma suka kwashi kayan su suka fice, ita kuma ta wuce ta shiga bayan su. Sauka ƙasa suka yi suna ajiye kayayyakin a guest room, inda nan suka jera all kayan amfanin birthday din a ciki. Fitowa suka yi za su koma sama, daidai lokacin aka buɗe ƙofa aka shigo. Asad ne, yana sanye da wani tirikwata na sojoji green da white riga, sai uban kamshi yake yi yake zuba, kana ganin shi ka san yayi wanka. Ganin shi yasa duk suka gaida shi. Ya Asad, good morning. "Morning," ya amsa musu a taƙaice yana shigowa cikin falon. Sannan ya kalle su ya ce, "The three of you should go to my flat and clean everything now. Ku yi mopping." Gyaɗa mai kai suka yi da sauri, babu gardama duk suka wuce dadda suna da abin yi. A hankali ya hau step ɗin yana tafiya a hankali ya shigo falon sama, yana son ya je ya gaida Ami ya bata haƙuri finally su shirya, don ya gaji da yanda ta share shi, ko neman shi ba ta yi. Muryar Turai ya ji tana magana a waya za ta buɗe ƙofar ɗakin da take ciki ta fito. Hakan yasa ya tura ƙofar ɗakin su Rahima ya shiga da sauri. Daidai tana buɗe nata ƙofar tana fitowa, yana rufe ƙofar ba tare da ya bari ya yi making any sound ba. Da wani irin sauri ta kira sunan shi ta ce, "Asad." Ɗakin ya shigo da sauri yana kalle-kalle, ya tsani matar nan, baya ba bai ma sa hanya ta haɗa shi da ita ko kaɗan. Ganin wardrobe ɗinsu ya sa ya wani irin buɗe ya shiga da sauri ya laɓe ciki, don ya san dole ta shigo ta nemai. Daidai lokacin Du'a ta buɗe ƙofar bathroom ta fito ɗaure da pink towel ɗin da ta gani a bayan ƙirji tana kalle-kalle. To wani kaya za ta saka yanzu? Gaban wardrobe ɗinsu ta yi ta tsaya, sannan Ta kai hannunta ta buɗe wardrobe ɗin, ido da ido suka yi da Asad da ya ware idanun shi don ya zaci Turai ce. Kuma a daidai lokacin ya ji muryar Turan tana ƙoƙarin murza handle ɗin ƙofar, ta ce, "Ba ta kadarin yaron nan na gani yanzu nan ya shigo ɗakin nan ba?" Hannu ya sa ya wani irin fisgo Du'a ta shigo cikin wardrobe ɗin zuwa jikin shi, sannan ya sa hannu ya janyo ƙofar wardrobe ɗin ya rufe su. Daidai Turai na shigo ɗakin, wani irin matse Du'a ya yi jikin shi, yana ɗaura yatsan shi akan bakin shi, murya can ciki ya ce mata alamun kar ta ihu ko any motsi. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.